A wannan matsala kusan matsala ce wadda ta daɗe tana ci wa 'yan Najeriya tuwo a ƙwarya, musamman 'yan uwanka matasa.
Na'am.
Ta hanyar da 'yan siyasa kan yi amfani da su a lokutan gudanar da zaɓe ko kuma ma lokutan gudanar da yaƙin neman zaɓe, abin har ya wuce lokacin da ake yin zaɓe. Misali, tare ma'aikatan zaɓe ko dai wasu abubuwa waɗanda za ka kwararo mana bayani a kai. A za mu so a karan farko kai mana wata 'yar shimfiɗa a kan shi karan kansa matashi. Wane ne matashi a cikin al'umma? Idan an ce wane matashi ne ko kuma su wane matashi ne, matasa ne.
Na'am. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Da farko sunana Ismaila Tasu Shurafa'u, haifaffen ɗan ƙasar Najeriya ne.
Haka.
Ina zaune a nan ƙasar Sudan ina karatu. Kuma ni haifaffen ɗan jihar Kano ne, cikin gari, cikin municipal, unguwar Sharifai.
Masha Allah. Masha Allah.
A wannan maudu'i abu ne mai mahimmanci musamman a wannan lokaci da ya gabato mu na siyasa da za a gabatar a cikin ƙasar mu Najeriya insha Allahu, wanda za mu tattauna ne kamar da ɗan uwana yake magana akan abin da ya shafi matasa. Idan aka ce matasa a Hausance zan ce ko a jimlace, ta ɗauki wata aba ce, kalma ce mai mahimmanci.
Haka. Na'am.
Kuma matasa wani ido ne na al'umma gabaki ɗaya, wadda wannan al'ummar idan babu su a cikin tsari, wa'annan matasan babu su a cikin tsari, to babu al'umma.
Gaba ɗaya ma kenan. Na'am.
Domin su duk inda suke a duniya ma, musamman a nahiyar mu ta Afirka,
Na'am. Na'am. Inda aka ce su ne kusan kaso 70 bisa ɗari.
yawwa su ne kusan, yawwa, sun fi kowa yawa daga cikin al'ummatai.
Haka.
Matasa mutane ne masu mahimmanci, sannan kuma mutane ne wanda suke haɗa wani abu na gangami na kowane irin fanni.
Na'am.
Fannin siyasa, addini, wata rayuwa ce, wani duk wani abu da zaka ga in dai babu matasan nan, to abun nan ba mai yiwuwa ba ne.
Wato kusan su ke jan ragamar yawancin abubuwa kenan.
Komai da komai su suke gabatar da shi, matasa.
Na'am. To ka yi maganar ido. Idan muka duba jikin ɗan adam, ido wani abu ne mai matuƙar muhimmanci wanda ko da wani abu ne ya zo samun mutum, ko da ta ƙafa abin ya to zaka ga yayi sauri ya kai hannu ya rufe ido.
Haka ne.
Shin mahimmancin matasa a cikin al'umma ya kai a haɗa mahimmancin ido a jikin ɗan adam?
Ya kai mahimmanci matuƙa.
Na'am.
Domin yanzu kana cikin tafiya za ka yi tuntuɓe, maimakon ka kama ƙafarka sai ka ga ka riƙe idonka.
Eh. Na'am.
Saboda me? Abin da ya ɗarsa a can shine zai zo ya ɗarsa ma ƙwaƙwalwa, sannan sai idonka sai ya isar da shi. To dole duk inda ido yake, to za ka tadda shi akwai hayaniya a wajen.
Na'am.
Yayin da ya motsa ɗin nan, to daga sannan za ka san menene ya kamata a yi.
Na'am.
Kuma su wannan idon da kamar yadda na ambace shi ne, duk inda aka je fa in dai ba a ga wa'annan idajin ba, su ne matasan nan fa.
Na'am.
To wannan tsari na abin da aka so a gudanar da shi a wannan wajen ba mai yiwuwa ba ne.
Na'am.
Ko da zai yiwu, to ba za a ji daɗinsa a yi nishaɗi, a yi hayaniya, a yi abubuwa yadda ya kamata ba.
Ba kamar a ce akwai matasa a ciki ba.
Wannan shi ne. Yawwa, ba kamar a ce babu matasan ba kwata-kwata. Inda su shine abu yake taruwa. Saboda haka za mu iya haɗa matasa da ido. Domin duk inda ake kallowa, ake hangowa, ake zuwa a tsara abu, za ga majority matasa ne a wannan tsarin kan wajen.
Na'am. Na'am.
Musamman ma a yanayin harkokinmu na nahiyar Afirka, musamman Najeriya da yadda na sani cewa zai wuya ka shiga wata camba ko wani abu na group ko kuma wani abu na da sauransu ka ga babu matasa a wannan wajen.
Haka. In dai wani abu ne za a tafiyar da shi.
Yawwa, in dai abu ne ake so a tafi da shi yacce ya kamata, to sai ka sa matasa a cikin tsarin abin ka za ka samu nasarar abin da kake so ka gudanar.
Na'am.